A ci gaba da yunƙurinta na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyar al'ummar jihar Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Yusuf Kwalo ta yi nasarar kama gawurtattun 'yan bindiga tare da masu taimaka musu. Rundunar ta yi nasarar kama mutane 12 waɗanda ake zargi da zarge-zargen da suka haɗa da garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa, hulɗa da 'yan bindiga da kuma 'yan bangar siyasa da aka kama da miyagun makamai wanda aka samu da bindigogi huɗu ƙirar gida. Mutum biyar ɗin da aka kama da miyagun makamai a wajen bangar siyasa ana zargin su da kashe wani mutum ɗaya tare da jikkata mutum 11 da ke asibiti yanzu haka suna karɓar magani. Mutanen dai sun haɗa da Lawali Yakubu, Aminu Abubakar, Shu'aibu Muhammad, Abdulmumini Bawa, sai kuma Suraju Yusuf. Sai kuma mutum uku masu baiwa 'yan bindiga bayanai tare da kai masu makamai daga Jos zuwa jihar Zamfara, waɗanda suka haɗa da Abubakar Buba ɗan asalin jihar Kebbi, Bitrus Bulus wanda aka fi sani da suna Peter da ke jihar Kaduna, sai kuma Wing Adamu wanda shi kanshi ɗan asalin a jihar Jos ne. Haka zalika, rundunar ta kuma kama wasu mutum huɗu da take zargin suna cikin waɗanda ke aika-aikar ta'addanci tsakanin a dajin Funtuwa ta jihar Zamfara da kuma dajin Katsina ta jihar Katsina. Waɗanda suka haɗa da Ibrahim Abubakar ɗan shekara 20, Sani Abacha Yahaya ɗan shekara 20, Sani Muhammad ɗan shekara 23, sai kuma Ahmadu Sani ɗan shekara 22. Da yake bayyana su ga manema labarai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu ya bayyana irin yadda waɗannan mutane suke aika-aika a jihar Zamfara tare da gayyato su ɗaya bayan ɗaya domin jin irin yadda suka ƙware a wajen aikata aika-aikarsu a jihar Zamfara. Ga dai SP Muhammad Shehu tare da waɗannan mutane.
Thugs in possession of locally fabricated guns, cartridges, bunches of charms in Gusau Metropolis. The names of the suspects are Lawali Yakubu, Aminu Abubakar, Shu'aibu Muhammad, Abdulmumini Bawa, and Lawali Ya'u. The exhibits recovered in their possession are four locally fabricated guns, seven cartridges, cutlass, and bunches of charms. On 15 October 2022 at about 18:15 hours, Police Command, Zamfara State Police Command received a distress call that armed political thugs were shooting sporadically at innocent people, which resulted to the killing of one person and about 11 were injured and now at Yariman Bakura Specialist Hospital Gusau, where they are responding to treatment. The command, in an effort to curtail the situation and arrest the perpetrators, mobilized its tactical operatives, where five suspects in possession with locally fabricated guns, who also attempted to shoot at the police operatives, were arrested in connection with the alleged crime. Investigation is in progress, and suspects and their partners in crime, when arrested, will be charged to court for prosecution so as to serve as deterrence to others. Another achievement is the arrest of three bandits informants and also gun runners along Tsafe Funtua Road who Specialize in giving information, supply of arms and ammunition to bandits to enable them carry their dastardly criminalities of attacking people, kidnapping innocent people, and killing innocent citizens. The name of these suspects are Abubakar Buda, Bitrus Bulus, also known as Peter, Weng Adamu. Abubakar Buda is an indigene of Zuru in Kebbi State, while Bitrus Bulus and Weng Adamu are all indigene of Jos in Plateau State. The exhibit recovered from them was part of AK-47 rifle and 100 rounds of AK-47 live ammunition. On 11 October 2022, police tactical operatives deployed along Tsafe Funtua Road acted on intelligence information that led to the interception of a Golf vehicle dark ash in color, which was driven by the above name Abubakar Buda, who was on his way to Jos, Plateau State. As soon as he was intercepted and arrested by the police tactical teams, search was conducted on the spot. And the above exhibit, that is part of AK-47 rifle and 100 live of AK-47 ammunition, were recovered in his possession, which he was to deliver to one James or one Chumo. Chumo is a notorious bandit who operates in Kucheri Forest. And the Chumo is a bandit leader who specializes in terrorizing Gusau, Tsafe, Magazu, Kucheri, Yankara, Funtua Road. According to the intelligence report and the information we received, Chumo is part of the hoodlums that have been terrorizing that highway, where innocent people have been kidnapped and at times some innocent people or victims lost their lives. So Buda Abubakar, he is the one serving as intermediary between James living in Jos, now at large, and this bandit leader in Kucheri Forest, Chumo. Because what he normally do is to collect arms and ammunition from James and deliver it to Chumo. So Nemesis caught up with him. He was arrested by the police tactical teams after receiving an intelligence information, and now he is under police custody, undergoing discreet investigation, which at the end of the day, he will be charged to court for prosecution. And in the course of interrogation, Bitrus Bulus and Weng Adamu, who are his partner in crime, were also arrested in Jos, Plateau State. And they have all confessed to have taken part in this dastardly crime, and both of them are under police custody and will be charged to court for prosecution to serve as deterrence to others. Another achievement is the arrest of suspected bandits and kidnappers who specialize in attacking people, kidnapping innocent people for ransom. About four of them were arrested after receiving an intelligence information about their nefarious criminalities. Their names are Ibrahim Abubakar, a 20-year-old, Sani Abacha Yahaya, a 20-year-old also, Sani Muhammad, 23 years old, and Ahmadu Sani, 22 years old. The exhibit recovered from them are two operational motorcycles, four handsets of different caliber, one walkie-talkie radio, and 140,000 naira cash. So, from the exhibits recovered from them, you will believe that this group of syndicates are bandits terrorizing people, because if not, what are they doing with walkie-talkie? Walkie-talkie is an instrument being used to communicate from one group to another or from one person to another. So this walkie-talkie is being used by this group of criminals to communicate among themselves so that they can carry out their operational activities of kidnapping, arresting, kidnapping, attacking innocent people, and also blocking highways. They are also using it to send signal to their fellow bandits so that they can monitor the innocent people, the commuters, the motorists who are traveling from one location to another. So this group of people were arrested on 15 October 2022 at about 16:00 hours by the police tactical operatives while on patrol along Tsafe Funtua Road. They were intercepted while on two motorcycles. They were on two motorcycles when they were intercepted and arrested by the police operatives. And information about their activities revealed that they belong to a notorious bandit syndicate that terrorized villages in Tsafe by attacking and kidnapping innocent people for ransom. They have all confessed to being among this group of criminals. They have also confessed in perpetrating several criminal activities related to banditry, attacking villages, giving information to their fellow bandits, and also kidnapping people for ransom. Gentlemen of the press, these are few among the achievements recorded by the Zamfara State Police Command in the ongoing effort to rid Zamfara State of all activities of criminal element. We want to use this opportunity to call on members of the public to continue to collaborate with the police and other security agencies, because we cannot do it alone. Security is everybody's business. So everybody has to contribute his quota to ensure that peace and security are restored back to Zamfara State. I wish to use this opportunity on behalf of the Commissioner of Police, CP Kolo Yusuf PSC, to also urge members of the public to ensure that any suspicious movement, any suspicious persons or group of persons they see which they don't believe with, they should kindly report to the near police formation or any police or any security outfits so that we can take appropriate action to curtailing the activities of this criminal element. Thank you very much. May God Almighty Allah take you back to your respective destination. Amen.
Buda. Ni ɗan Zuru ne.
Wani ƙauye a Zuru?
Taburga.
Wace jiha?
Kebbi State.
To, gashi 'yan sanda sun kama ka. Me kai 'yan sanda suka kama ka?
Abin da na yi, 'yan sanda suka kama ni na dama ni dai ina harkan zinare, na sabu da wasu mutane wanda muke harkan dutse tare da su, sai suka ce za su
A ina kake wannan harka ta zinari?
A Jos. Sai suka ce za su haɗa ni da wani mutum wanda yake mai suna Cumo, za su yi magana da shi, zai saya moto, zai je duba moto.
Waye Cumo wannan? Wane ne Cumo nan?
Ni ban san, ni dai na san sunan shi Cumo, amma ban san gidan shi ba.
Aikin me yake yi?
Shi Cumo gaskiya yana sata ne.
Sata mi?
Yana sata, yana kidnapping.
Yana mi kuma?
Yana sata, sace-sace. To shi ne suka yi magana, shi wancan da ya haɗa ni da shi ya yi mai magana, ya ce je in duba moto. Shi ne na je na duba moto, ya saya min moto, ya ce wuce gari na in ya
Wane ne ya saya maka mota?
Shi Cumo.
Wace mota ce ya saya maka?
Golf 3 Saloon. To ya sa min moto na wuce gari na, ya ce duk kuɗin da na sama fasinja nawa ne, amma in James ya kira ni, in ya ce zai bani bullet in kawo mai, in je in ɗauka.
Bullet?
Eh, in kawo mishi.
Harsashe kenan?
Eh, harsashi.
Na mi?
Na bindiga. To shi ne na wuce kenan ba sun sai min moto na wuce can, ba a daɗe ba sai ya kira ni.
Ina zuwa, ita wagga motar da aka saya maka.
Eh.
Sun saya maka ne don ka dinga amfani da ita kana karɓo musu bindigogi da harsasai daga wurin shi James ɗin zuwa wurin Cumo, ko a'a?
Eh. Eh, moto ya sa min moto in James, in je in yi ta neman kuɗi da moto. In James ya kira ni zo in ɗauka mai bullet, sai in je in sami shi James ya bani bullet in kawo mishi. Eh, to shine da ya kira ni ya bani bullet guda 50. Shine Daga Jos.
Ina? Ka kawo mawa?
Na in kawo ma Cumo. Shi Eh, na kawo mishi.
Kawo mishi? A ina ne kuka haɗu ka bashi?
A Kushere. Kushere muke haɗuwa da shi.
Kuceri ta hanyar Tsafe?
Eh, to shine na kawo mai na ɗaya, na zo na wuce.
Shi cikin Kuceri yake ko daga dajin Kuceri?
A yana hito yana zuwa Kushere ne, ni ban san gidan shi ba, Kushere dai muka haɗuwa da shi. To shine da na kawo mai na fari sai na wuce, kuma shi wanda
To da ka kawo mai da wani, nawa ya baka?
Ya bani 100,000, amma shi wanda yake Jos ne ya biya ni.
100,000 ya baka?
Eh, shine na wuce kenan. Sai kwanan nan kuma sai ya kira ni in je in ɗauka mai bullet kuma in kawo mishi. Shine kuma da na ɗauka bullet ɗin na kawo a Kushere, har na ba shi Cumo, ya bani wani karfen bindiga ya in je in ba shi James ɗin. To shine da ya bani karfen bindigan, shine zan koma, 'yan sanda suka kama ni.
A nan daidai hanyar Tsafen?
Eh, a kusa da gabas da Yankara 'yan sanda suka kama ni.
To amma kai, Abubakar Buga, yanzu shi wannan abun da ake kawo ake baka, wato harsasai ake baka ka kawo.
Eh, sir. Eh.
Ka kusa illa tai?
Gaskiya ni dai ni ba na haraka da su.
A'a, ka san illa tai?
Eh, na san ana harbi da su.
Nace ka san illa tai?
Eh, na san ana harbi da shi.
To su wa ake harbi da shi?
Eh, na sani dai, ana kowaye dai aka harbe da shi zai mutu.
Mutane ake harbi da shi ko dabbobi?
Eh, ana harbe mutane da shi.
Ana amfani da shi wurin kidnapping?
Eh.
Ana amfani da shi wurin tare hanya?
Eh.
Ana amfani da shi wurin kai hari ƙauyuka?
Eh.
Ana kashe mutane?
Eh.
To kai me yasa ka san da haka kuma za ka yi kuma ka shiga cikin wannan?
Gaskiya ne, ni kwalena ne ya ja ni, amma ina neman gwamnatin nan ta duba mini.
Su kuma mutanen da ka taimaka wa aka kashe?
Eh, a yi min afuwa, ba zan kara ba, na yi ladama a gwamnatin nan ta duba mini.
To wane ne Bitrus?
Eh, shi Bitrus Bulus, daman da an kama ni in na yi tafiya haka James yana yawan kira na. To da aka kama ni kwata-kwata, dama ranar ya ce min zai je Abuja. To da na zo muna kiran number shi, number shi bai zuwa, kuma shi ya ki ya kira ni. Sai shi ne ina waya da wanda nake ba bullet, ina hannun jami'an tsaro suna bani, ina waya da shi. To shi ne ya ce min in je Jos, shi bai san an kama ni ba, don na ce mai mota na ne ya lalace. Shi ne ya ce to in na je Jos, shi ya riga ya yi magana da wancan.
Zai tura wani ya zo ya karba karfen bindiga wanda ya bani in kai ma James. To dalilin da ya sa kenan shi wancan ya tura Bitrus ya zo ya karba wannan karfen ne ya je ya kai shi.
Shi karfen na mene ne?
Na bindiga ne.
Wace irin bindiga?
Bindiga irin ta ma'aikata.
Wace iri, me sunanta?
AK-47.
Ita ce za ka kai ma shi?
E, ita ce karfenta ne zan.
To wa ya aiko Bitrus ya zo ya karɓi wannan karfen daga hannunka?
Eh, shi James ne ya yi don baya amfani da namba layi ɗaya, yana canja su SIM ne. Kuma a hotel ɗaya muke haduwa da shi a Jos.
Da ka neme shi baka same To sai aka yi a
Eh, ban eh. Sai shi wannan ya kira ni da shi wanda na ba karfen bindiga da shi Bitrus. Sai ina tare da jami'an tsaro ma, yan sanda, sai ga kiran shi. Suka ce waye ke da wannan kiran? Na ce ban sani ba, sabon namba ne. Ina dagawa sai ga wannan ya ce, "Abubakar, na yi magana da wancan, zan zo in karba sako wajenka in kai mai." Sai na ce, "To, ina za mu haɗu?" Na kira mai wani hotel, ya ce ba zan zo nan ba, sai dai inda daman inda ni na ce da fari. Shine muka tashi muka je a hotel ɗin kenan. Shine ya zo zai karba, sai yan sanda suka riƙe shi.
Ko ba ka zauna. Bitrus.
Eh, ɗan ina ne?
Ni dan Kaduna ne, amma na kai wajen wata 3 da zama a Jos yanzu.
Shekara ka nawa?
Shekara na 38.
To. Me ya faru 'yan sanda suka kama ka? Dan ka ji abin da shi Buba ya faɗi.
Eh, ina sana'ar zinariya ne a Jos. So rana ɗaya sai abokina James, wanda muna haɗu, shi overseer mu ne a wurin mining, a wurin zinariya. Sai rana ɗaya ce dan Allah zai kawo wani abokin shi kwana a wurina, gidan shi ya cika. Da ranar da ya kawo shi sai ya kwana, washe gari dai sai ya ɗauka abu a cikin stores sai ya bashi.
Ina ne cikin so?
Lokacin ban sani, yanzu ne aka zargin wa bullet. So da ya tafi da shi guda 50, sai ya tafi sai ya ɗauka 19,000 sai ya bani.
Wa baka 19,000?
Shi James.
To.
Daidai abin ya kwana 2 ya kai wajen wata kuma sai shi wannan ya sake zuwa. Ya zo ya kwana, da ya sake kwana sai ɗauka abu a socks. Ni tunani na bai kai man tambaye shi me yake bashi a lokacin ba. To sai ya tafi. To ina na wurin zinariya, ban da namban shi Abubakar ɗin ma san san. To ina wurin zinariya muna kan tono, an fito da kasa, dama ran Monday ne za a zo a wanke kasan. To sai ya kira ni, don Allah ina nan kusa? Na ce mashi eh, ina wurin harkan zinariya. Ya ce don Allah in ɗauko mashin da sauri, Abubakar ya shiga cikin Jos, don Allah in je in kalau mashi block bridge.
Me block bridge?
Abin bindiga. Amma AK-47.
Wace irin bindiga? To.
To sai na taso, sai na kira mai mashin, sai na ce mashi da Allah ya zo ya ɗauke ni a dajin da muke tonon zinariya. Sai ya zo ya ɗauke ni, muka kama hanya da muna shiga.
Wane ne ya ɗauke ka?
Wani mai mashin.
Ya kake da shi?
A shi dan goyin ne, zan je wurin zinariya sai ya ɗauko ni.
Okay.
Eh.
Ka san shi amma ko?
Eh, ban waye shi da dadewa ba, don zama na a Jos ma ina tafiya wata 3 kenan.
Eh, amma dai ka waye shi.
Eh, na waye shi.
Ka ce duk zaka je shi yake ɗaukar ka.
Eh, zan je wurin zinariya, haka ne. To da ya ɗauke ni muna zuwa, dama shi Abubakar ɗin da ya tura man namba, sai na kira shi. Sai na ce mashi yana ina? Sai ya ce ma yana hanyar Bauchi a wani hotel a wurin. Na ce mashi kai, ba zan iya zuwa nan ba. Sai ya ce man to zo Newton Hotel. Na ce ina ne Newton Hotel? Sai ya ce man in na shigo Anguldi sai in duba hannun hagu na zan gan akwai gate. Sai in shigo ciki, shi yana nan a ciki. Da ina zuwa sai muka duba daidan gate ɗin, sai na gan an rubuta bakin gate ɗin Newton, sai muka shiga. To da muna shiga kawai shine ma'aikata suka kama ni.
To yanzu shi wannan block bridge ne.
Eh.
Ka san da cewa na bindiga ne.
Gaskiya ba.
AK-47.
Eh.
Sannan ka san abin da ake yi da AK-47 ko baka sani ba?
Gaskiya na sani.
To me ake yi da AK-47?
Tsaro ake yi da shi.
Eh?
Tsaro ake yi da shi.
Da wa kenan, su wa ke tsaro da shi?
Ma'aikata.
To waɗanda ba ma'aikata ba kuma me suke da shi?
Gaskiya ban sani, ni ma ban ma san wanda yake kai musu ba, don yana tura shi kwana wurina ne.
Yanzu AK-47 baka san abin da barayi criminals ke yi ta ba?
Eh, suna kashe mutane da shi.
Amma kuma kai yadda ana alaka da kai akan wannan?
Eh, sosai ne ya same ni a ranar ko.
So shi wannan wanda kace dan kabu kabu, abokinka wanda yake ɗauka, shi yana nan wurin?
Eh. Eh. Eh, da ya ɗauko ni da ya kawo.
Yana nan wurin?
Eh, yana wurin nan.
Shi ma an kama shi?
Eh, an kama shi.
Ya suna ne?
Wen.
Eh?
Wen. Adamu.
Shekara ka nawa?
19.
Eh?
19.
19 ko?
Eh.
Kai dan ina ne?
Ni ɗan Jos. Daga Vom.
Wace jiha?
Eh?
Wace jiha?
Ni daga Vom ne.
Wace jiha? Wace jiha? Wani state?
Jos ne.
Wani state? Plateau kenan?
Plateau.
Ka san Bitrus?
Na san shi daga daɗewa ba.
To me ya faru? Me ya haɗa ku?
Abin da ya haɗa ni da shi, dama na yi tafiya zuwa Abuja wurin sista na a wannan watan da ya wuce. Da wani kenan an samu mashin ne in yi aiki da shi. A gurin ne na waye shi. To, dama na kwashe shi zuwa gurin Zaria a rafi kusa kenan. Sai rana ɗaya kawai, ni ma sai ya kira ni wanda kai shi rafi. Sai na kai shi, na wuce zuwa, na dawo, na wuce zuwa gurin aiki. Na kai mutane a gona kenan. Sai zuwa ta yamma haka, sai ya kira ni kuma. Na zo na ɗaga shi, zan kai shi Anguldi. Da na wuce da shi, dama na gaya mashi zan je kwashe mutane kuma a gona.
Yanzu ranar da anka kama, ranar da aka kama, me ka ɗauke shi, ina ne da ka ɗauke shi ka kai shi, me ya je karɓa?
Eh. Ni ma ban sani ba. Ina zo gurin kawai mun shiga a wurin hotel ne kawai. Ina juya mashin na, maybe ya ban kuɗin goyi na, in wuce kuma, in je kwashe mutanen gona. Sai na juya baya kawai.
To amma ya ce dama kai ne ɗan kabu-kabun shi, duk inda zai je, kamar misali in zai je wurin aikin shi na haƙar zinari, kai yake kira, ka zo ka ɗauke shi ka kai shi.
Ina kai shi dai, ne zan drop na shi wuce zuwa gurin aiki na.
Ya ce kuma bayan shi kusan duk inda zai je kai kake kai shi.
A gurin Zaniya ne kawai.
Eh?
A gurin Zaniya, gurin kusa.
Ya ake ka kawo shi nan wurin inda zai ɗauko bindiga AK-47?
To shi kan da ya kira shi, shi ne ya kira ni. Sai na gaya mashi zan je kwashe mutane a gona. Sai ya to bari in je in drop na shi zan juye kuma. Ina ji na juye, ina juye haka maybe zai kawo min kuɗin goyi na in tafi. Na ga 'yan sanda da sun kama ni kawai.